Bayan Allah, bayan godiya ga Allah, wannan huɗuba tamu ta yau da salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidan shi da sa manzo ne kyauta ta tafkin Alkausara. To saboda wannan kyautar sai Allah ya ce mai kayi sallah ga Ubangijinka kuma ka soke dabba. Bayan Allah, Allah mai girma, Allah mai girma, Allah mai girma, lalle godiya ta tabbata ga Allah. Mu sani cewa ya ku mutane, lalle wannan rini saboda girma ne rana ce wadda ake ƙara aikin hajji, rana ce wadda gafara Allah take sauka da kuma ‘yantawa har yanzu. Ita ma wannan ranar mu sani ita ce rana da take bima rana ta Arfa. Amma mu sani cewa abun da ake ce ma idi shine wato kiyaye da'a ga Allah, ba wai shine idi ba wanda ya sa sabbin kaya, amma ana ganin zahiri ne zakyau, amma zuciya ta roshe take, babu kyawu. Abunda iri shine cikinka da bayananka ka zamo mai da'a ga Allah. Duk ranar da mumini ya yi ni yana mai da'a ga Allah, to ya sani cewa wannan ranar iri ce gare shi. Amma duk ranar da bai yi Allah da'a ba, ya sani rana ce ta damuwa, saboda ana nan ana rubuta mai zunubai a wannan ranar. Bayan Allah, mu sani cewa farin ciki yana tabbata ne da samun gafara Allah da samun yantawa daga wuta zuwa aljanna. Wannan ba mai samu ne sai wanda yake da'a ga Allah. Mu sani cewa lalle wannan rana ce wadda rana ta arziki ga dukkanin wani bawa, ba rana ce wadda ake fatan mutum ya zama an kore shi ga rahama Allah ba. Bayan Allah, saboda wannan mu gode ma Allah. Mu diba mu gani waɗanda ba musulmai ba suna riƙon wasu 'yan ranaku, sai a ce ranar ƙilar da an ka bada wani abu ko kaza, sai a ce ana buki a kanta. Ga yanan ma muna gani yanzu ga ƙasa, sai a ce ranar mulki, ranar kaza, ba na bane mi za a yi a cikinta. To ballantana wannan wanda Allah ya riga ebe muna ita, ranar idin sallah karama, ranar idin sallah babba, babu wadda ta kai irin waɗannan ranakun a wajenmu. Don haka ranaku ne na farin ciki a gare mu. Saboda wannan mu gode ma Allah, kuma mu gode ma Allah akan wannan abun da ya bamu. Lalle Allah madaukakin sarki ya sanya mu kowace al'umma wata ibada da take yi. Lalle ya sanya muna ambaton Allah akan abun da ya azurta mu na dabbobin ni'ima. Kai ka san in ba don Allah ya azurta ka ba, ba ka iya kama sa ko saniya ka yanke, ko rago wani in ya tune ka sai ka faɗi, amma Allah ya hore su har raƙumi a zo a yanke. Lalle Allah shi ya wannan. Mu sani cewa, ku sani cewa abun bauta ku shine abun bauta ƙwara ɗaya. Saboda haka ku miƙa wuya gare shi. Allah yana yin bishara ga masu ƙanƙantar da kansu. Mu sani cewa su ne waɗanda idan an ka ambaci Allah za ka ga tsika jikinsu ta tashi, sun ji hankalinsu ya kwanta, saboda mi? An ambaci sunan Allah. Lalle wannan abu ne wanda ya kamata gaba ɗayan mu kiyaye shi. Bayan Allah, wani abu mai girma, mu sani cewa iyalai gaba ɗai, duk wani abu da muke yi amana ne, duk abu da muka yi amana ce muke yi. Babu makawa mu sani cewa duk abin da za mu yi amana ce. Zaɓe, zaɓe, zaɓe amana ce. Idan amana ce kuma, ba a yin zaɓen nan sai da kati, sai da katin da za ka zaɓe. Don haka kowa ya tashi ya mallaki katin zaɓen shi. Wanda kaga kana son, ka yadda da amana tai, ka yadda da mutunci ne, ka yadda da komi nashi, ba za ka iya zaɓe ne ba sai da wannan katin. Don haka mu yi wannan kati. Wanda kake ganin cewa bai dace ba, kana ganin ba mutumin ƙwarai ba ne, mutumin banza ne, ba ka iya kayar da shi, ba ka iya talalabantar da shi sai da wannan katin naka. Ka sanya ka zaɓa. In ma ba a bashi ba, kai dai Allah ya san ka riga ka yadda abun da a haƙƙinka. In kuma wanda ka zaɓa Allah ya sa ya ci duk abun da ya na alkhairi, wallahi kana da lada a wannan abun. In kuma kai da gangan ka zaɓi wanda ka san mutumin banza ne, duk matsalar da ya yi kana ciki. Bayan Allah, mu yi wannan kati, yana da fa'ida ko ba don zaɓe ba. Nan gaba za ka ji wasu abu an ce yana da kyau, sai mutum ya mallake. Bayan Allah, mu sani amana tana da yawa gare mu. Mu sani kada mu yadda mu hasarantar da kanmu ga abubuwa na amana. ‘Yan uwa, amana, ‘yan uwa, ‘ya'ya amana ne. Duk wanda Allah ya baɗiya, wallahi ya jarabce shi ne ga wannan amanar, zai riƙe ta ko ba zai riƙe ba. Ɗiya, kakka yadda ka ce ai yaran zamani ne, ba iya kaza, ba iya kaza. A'a, daure kayi kaza, kayi kaza, kayi. In Allah ya sa kayi iyaka yadda haka, in yaron ka ya fanɗare, wallahi Allah ba zai baka zunubi ba. Amma in ka bashi ya fanɗare, wallahi sai Allah ya kama ka. Bayan Allah, amana ba ta tsaya bakin nan ba. Duk wanda yake son ya samu riba ta ɗiyanai, wallahi sai ya yi tarbiyyar su. In baka yi tarbiyya ba, za ka samu riba ba. Ko sun samu dukiya ko sun sami, baka da riba ga wannan abun nasu.
Amana bata tsaya nan ba, 'yan uwa, amana ta kutsa ta kai ga aure. Mijinki amana ne gare ki, ki lura shi. Matarka amana ce, kakka yadda ka batta ga abun da bai dace ba. Amana ce uwayenta na baka, saboda kamin ta aure ka, in sun ka gaba su ganta ba awa guda su ina take, amma in sana wajenka an san ciya an baka amana. Don haka mu kiyaye wannan amana. Ba ita ba, yan uwa, amanonin suna da yawa. Maƙwabtaka amana ce, mu kiyaye amana ta maƙwabtaka. Dan dan makwabcinka ka kiyaye makwabcinka, kaka zuba mai ruwa ko ka yi mi ko ka yi mi, duk abin da bai dace ba kaka yadda ka mai, amana ce. Kuma wallahi in ba mu kiyaye, manzo Allah sun sallah ya faɗa muna, duk wanda makwabci ne bai amince da shi ba, to wallahi ya tabbatar cewa wannan yana cikin mutanen da za su je wuta. An zo an ce wance tana sallah, tana mi, tana mi, sai an ka ce amma fa tana cutar da makwabtar. Manzo Allah sun sallah ce yan wuta ce. Yan uwa, amana babban abu ce. Akwai wani abu, wazifa, aiki na gwamnati, mu kiyaye aikin gwamnati wannan. Ka je cikin lokaci, ka dawo cikin lokaci. Aikin da ya kamata ka yi, ka yi. Wani bai kamata ya ba kuɗi ba, kai ya baka ansa. Wani ya kamata ka mai aiki, ka mai aiki. Amana ce. Ba shi ba, yan uwa, amanonin suna da yawa. Mu sani cewa akwai amana wadda take ta kasuwanci. Ka waɗa mutum, wane wannan abun na da aibi, wannan bai da aibi, in wannan ya kaso ya sai wannan, in bai so wannan ya bari, abu kaza yana da kaza, amana ce. Wannan ba shi ɗaya ba, ka waɗa wannan halal ne, wannan ba halal ba ne, amana ne. Neman aure akwai amana. Za ka samu wannan ba ta so ne, amma za ta bari ta sai ta ɗibi rabonta. Ƙilan shi zai ɗiba rabon shi, shi ma yana ne yana cewa sai ya ɗibi rabo ne, ba aure yake so ba. In na tana tana cewa ke ci gaba, sai kin ɗibi rabonki. Baban shi ma makwaɗaici ne. Amanoni ne, wallahi sai mun kiyaye. In ba mu kiyaye su ba, wallahi wannan sai sun kai mu wuta. Mu kiyaye, yan uwa, amanoni ne. Da saurayin da budurwar da uwar da uban, duk sai mun kiyaye. Siyasa amana ce. Ka shiga kansila ke so, ba wani abun cishi ba, sai kama wani kazahi, kama wani kaza, kama wani kaza, don wai ka samu kansilar ko ka samu ciyaman ko ka samu gwamna. Kana samu yau, kana iya hawa, Allah ya ɗauke rayuwarka. Ka je ka yi shirka, ka yi mi, amana ce, mu kiyaye. Bayan shi, shugabancin gaba ɗai, shugaba kake a gidanka, shugaba kake a ofis, shugaba a masallaci, karantarwa haka yi, mi kake yi, amana ce, sai mun kiyaye. Dan ajin ku ne wanda kuke zanna, amana ce, sai mun kiyaye. Kishi yake ce, amana ce, sai mun kiyaye. Yan uwa, mu kiyaye amana. Ina roƙo Allah mu ɗokin sarki ya ba mu ruwa masu yawa masu albarka. Allah ka sani yan uwanmu waɗanda suke hannu waɗannan azzalumai, Allah ka yantar da su, Allah ka yantar da su, Allah ka yantar da su. Allah kada ka haɗa mu da su, Allah kada ka bari su gamu da mu, Allah kada ka bari mu gamu da su. Allah muna roƙonka buƙatocinmu na alkhairi, Allah ka biya mana su. Waɗanda an na shari'a, Allah ka musaya mana su koma na alkhairi. Allah shugabanninmu, Allah ka shirya mana su, Allah ka shirya mana su, Allah ka shirya mana su, Allah ka shirya mu, Allah ka shirya mana ƴan uwanmu, ka shirya mana ɗiyanmu. Waɗanda ba su da ɗiyan, Allah ka ba su kuma ka ba su shiryayyu. Allah ka shirya mana matanmu da ƴan uwanmu baki ɗaya. Allah ka ba mu arzuka masu yawa masu albarka. Ina roƙo Allah mu ɗaukin sarki ya nuna muna a awaman adida wa azminatan madida, mu jirkita mu gaisa da ƴan uwanmu, mu ƴan uwanmu barka da sallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.